Kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka ziyarci uban ƙasar Gada Biyu, Alhaji Umar Kabir Ɗan Baba, kuma ɗan ruwatan Gusau. A yanzu a wannan ɗaki namu muna tare da Sadiya Abubakar, tare da ni sunana Yusuf Hashimu da kuma mai ɗaukar wannan hoto Usman Usman. Ranka ya daɗe, muna ma barka da sallah da kuma barka da zuwa wurinka.
Barka.
Kamar yadda kuka sani, a sallah ƙarama mun ziyarci wannan katafare fada da ke nan Gada Biyu Gusau, inda ya yi saƙon barka da sallah. Kuma wannan lokaci na sallah babba shi ma mun ƙara zuwa ba don komai ba don su ne iyaye kuma su ne ke isar da saƙo nan take kuma a amfani da su. Mai martaba, gashi yau take sallah, ko kuma za mu ce jiya an yi sallah, yau ne ake rabon layya, kuma wannan sallah ce ta layya. Wani saƙo gare ka ga al'ummar Gada Biyu da Gusau da jihar Zamfara a matsayinka uba kuma jagora?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwana jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina miƙa saƙon barka da sallah ga al'ummar jihar Zamfara da Gusau da masarautar Gada Biyu. Ina musu barka da sallah. Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya sa mun yi karɓaɓɓiya.
Mai martaba, kasancewar wannan lokaci mutane suna ɗan cikin yanayi kamar kama daga da an saba ana layya da yawa, kuma wannan lokaci kuma abubuwa sai a hankali. Wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni na su taimaka ma marasa ƙarfi kamar yadda ka saba kira a kowane lokaci?
A kira na gare su da su ji tsoron Allah, saboda kowa yi alheri kai na yawa, in kai sheri kuma kanka kawwa. Yanayi lallai mutane na cikin yanayi, amma komi lokaci ne, wata rana za a yi kamar ba a yi wannan bayan Allah ya so. Ina kira gare su da su ji tsoron Allah, su taimaka ma na ƙasa gare su don su samu damar samun walwala da jin daɗi ga iyalinsu da 'yan uwansu.
Kasancewar wannan lokacin da muka ziyarce ka sallah ƙarama, ka faɗakar, ka ilmantar da al'ummar da ke wannan yanki da kuma Gusau. A yanzu muna fuskantar 'yan matsaloli can da nan, wanda alhamdulillah dai kuma ana ɗan samun nasarori. Wani kira za ka yi ga wannan matsalar tsaro wanda ya kasancewa idan kuka yi magana sautin ku yana kaiwa inda ba a yi tunani ba? Wani kira za ka yi bisa ga wannan matsala da muke ciki da kuma addu'o'i?
So kira da zan yi shine wannan matsaloli da muke ciki, abin da nake kira ga al'ummanmu da a dage da addu'a, saboda komi ya tsanani sauƙi zai zo. So kira na gare su a dage da addu'a, sannan a kyautata niyya mai kyau. Kyautata niyya mai kyau yana sa duk wasu abubuwa da marasa daɗi Allah ya kau da su. Saboda ba ka ce ka kyautata niyya ba amma ga zuciyarka abin ba haka yake ba, ka shirya ne ko don ka samu wani abu ko don wani abu. Kira na kenan ma ga mallamai, don mostly mallamai ma suna da mi ake cewa abun a zo in an ce a kira mallamai addu'a. So wani malami ba don addu'a zai zo, don abin da za a bashi. So irin wannan ne abu ne ba mai kyau ba. Amma yau kamar ka zo ne ga wuri, ka zo da niyya mai kyau, wanda yes, niyan nan da ka zo mai kyau, to Ubangiji zai cika ma wannan guri. So but ka zo da niyya biyu, da mai kyau ko da kuma ka anshi wani abu. So in ka ce ka yi haka nan, to kaga ina riba take. Amma ka zo da guda, cewa ka zo da niyya mai kyau wadda Ubangiji zai dibi abin nan shi sauwaƙa maka. Kuma wannan abu da muke ciki, ni ina kyautata zato in Allah ya so Ubangiji ya kawo mana ƙarshen abin, za a yi kamar ba a taɓa yinsa ba. To ina kira ga mallamai don Allah a ji tsoron Allah, a tsaya gaskiya da amana, kuma duk abin da za a yi don Allah, in za a bari a bari don Allah. So ina kyautata zato in Allah ya so an kai haka, to Allah zai dibo mu shi kawo mana sauƙin wannan abu. Komi da yanzu ya sake. Kira na gare su da su tsaya su jajirce ga abin da an na gaskiya. Tsayawa ga gaskiya ya fi komi. Ina kira gare su da su tsaya a yi zaɓe hankali kwance ba tare da wani karauniya ba ko wani miskila ta a ce su yi kaza su yi kaza. Tsayawa in sun ka dage ga gaskiya, to Allah zai taimake su. Mostly duk yawanci abun da ke kawo matasa matsaloli shine rashin ilimi. So in mutum na da ilimi, lallai ina kyautata zaton zai samu salama mai kyau ga rayuwarsa. To duk yawanci matasanmu wasu sun dage, wasu ba su dage ba don rashin bokon Da na Islamiyya duk shi ya kai su ga wannan har su tsaya suna wannan turowe, irin mostly waɗanda ke wannan turowe ɗin suna a yi sha kaza a shi kaza. So ina kira gare su da su ji tsoron Allah, su dawo mu hanya madaidaiciya, su tsaya ga gaskiya, ga amana, kuma in za a zaɓe a yi zaɓe na adalci, a zaɓi wanda ya cancanci a zaɓe shi.
Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da Alhaji Umar Kabir Ɗan Baba, ɗan Ruwatan Gusau kuma uban ƙasar Gada Biyu. Abu na kusa da ƙarshe kafin Sadiya ki ci gaba, kasancewa wannan lokaci muna a kakar zaɓe, za mu iya cewa bai wuce wata 7 ba a yi zaɓe, kuma katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci, saboda na san dukkan wani ɗan siyasa da za a zaɓa dole sai da wannan kati. Kuma za ka ga a wani gefe ma a kudu sun muna zarra, suna ɗaukar shi da muhimmanci da mu. A matsayin ku uwaye, wani kira za ka yi ga al'umma na su hito su yi wannan katin zaɓe?
Wannan ma mun a nan masarautar mun kira al'ummar mu, kuma lalle muna da yaƙini sun tsaya sun yi shi, don saboda shi wannan kati shi ya 'yancinka. Ka tsaya ga ka zo ka ce a'a, don wasu suna dibon kila ko sun yi zaɓen ba a yi musu abin da, a'a, ba shi ba ne. Don in yanzu an kai zaɓen baka san wanda zaka zaɓan ma kanka ba, kila wanda zaka zaɓo kila wanda zai jin ƙai ne. So in ba a tsaya ka anshi wannan rijista ba, in ba ka da ita, to zaɓen ka ma ba ka da ma rana ga ma ƙasan ma gaba ɗaya. Amma in dai kana da shi, yau an ka ce ranar zaɓe ta zo, kana da haƙƙin na ka zo ka zaɓi wanda kake da ra'ayi da shi ya.
Ranka ya daɗe. Wace irin gudunmuwa ce za ka ba mai girma gwamna shawara a matsayin wannan abun da yake faruwa na rashin tsaro a jihar Zamfara?
Gudunmuwa da zan ba mai girma gwamna? To shawarar da nika bayarwa na a dage, shi gwamna ai duk iyaka ƙoƙari gaskiya yana yi. Saboda samun gwamna mai ƙoƙari irin shi game da harkar tsaro babu, ni dai ban gani ba gaskiya. Irin yadda ya tsaye ga wayannan lamura da koyaushe wani abu ya faru yana yin tsaye ya ga ya za a kai ƙarshen abun. A kiran da nika da mai girma gwamna da a dage da dai addu'o'i na Allah shi ba mu zaman lafiya, don ba abin da ya kai ga addu'a. Duk abin da ka ga ya yi tsanani to sauƙi zai zo gare. So a tsaya a dage ga addu'a, sannan a kula da ita maganar gaskiya, gaskiya guda ce. Mostly wasu waɗanda muke tare da su suka zuwa suna zama informers, suna ba da labarin abubuwan da ake ciki. So irin wannan lura za a gane su waye. Idan an ka gansu, abin da ya tanadi hukunci wanda ya yarda ga shari'a a yi masu. Ba a zauna ba ka rufe ɗaki kamar da ɓarawo, kana cikin ɗaki ashe ɓarawo na ciki. Duk ya gama mata asa komi, kana buɗewa ya hita, to kaga ina magana take. Amma in an ka zauna an ka gano gaskiyar lamari cewa wane yana da haƙƙi da kaza ko kaza, an ka gano i lallai suna da wannan, so ya kamata a yi mai hukunci ga abin da shari'a ta tanada. So ina kira gwamna da a kula da wannan, a dubi wannan lamari.
To abu na ƙarshe, wani fata gare ka ga al'ummar wannan yanki naka da Gusau da jihar Zamfara baki ɗaya?
Eh, ina masu fata alkhairi, kuma ina kira gare su da su ji tsoron Allah. Duk wasu miyagun ayyuka da ake waɗanda ba sa da kyau a daina. A zama mutane na gaskiya, masu amana, masu tsoron Allah da aiwatar da alheri. Ina masu fata alkhairi.
To muna godiya uban ƙasar Gada Biyu, Alhaji Umar Kabir Ɗan Baba, ɗan Ruwatan Gusau. Muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu. Gashi akwai ɗimbin ayyuka da baƙi, amma ka saurare mu ba don komai ba don a ilmantar da mutane, a faɗakar da su. Muna godiya.
Masha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, a yanzu ne muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da uban ƙasar Gada Biyu, Alhaji Umar Kabir Ɗan Baba, ɗan Ruwatan Gusau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.